Abu guda uku Davido ya fahimta akan Rarara. Na farko, ya kira shi jahilin banza, baka san komai ba, da ka san wani abu da mun yi magana da kai, sakaran banza. Wato Rarara bai sani ba, bai san kuma bai sani ba, kuma yana nan yana ta kwaɓa shirme. Da yake yana da canji a hannun shi, mutane instead of su gaya mishi gaskiya yana kwaɓe, sai kuma suna ta ingiza shi abin da yake yi ya yi daidai, wai saƙon da ya isar ya isa. Shin wani irin saƙo ka isar a lokacin da akwai rashin tsaro? Davido ya ce Najeriya suna fama da rashin tsaro wanda hankalin kowa ya kamata ya tashi a matsayin shi mai son ƙasa. Ya ce ya kamata ka ajiye son rai, ka daina fifita son rai akan maslahan jama'anka. Ya ce kar ka zama marar tausayi wanda ko kuma karen ɗan siyasa. Ya ce kar ka fifita siyasa akan gaskiyanka. Wato Davido ya fahimci Rarara jahili ne murakkab, kuma bai kamata ma ya yi magana da shi ba. Kuma ya gaya masa cewa ya fahimci Rarara a cikin lokaci ƙalilan, ya fahimci cewa Rarara bai da ilimi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine ya fahimci cewa Rarara karen ɗan siyasa ne. Ya fahimci cewa Rarara karen ɗan siyasa ne. Ana amfani da shi wurin isar da saƙo. Ana amfani da shi wurin diversifying ɗin abin da yake faruwa. Misali, kowa yanzu ya san ana maganan rashin tsaro a Najeriya. To yanzu Rarara yana so ya kawo wani topic wanda zai janye maganar da ake na rashin tsaro, ana criticize gwamnati, ana adawa gwamnati. Yana so ya canja magana a koma ana maganan Davido da Rarara. Shi ma Davido ya fahimci haka. So bai so ma ya yi magana da shi saboda ya ce shi karen 'yan siyasa ne, ya kira shi karen ɗan siyasa. Ya ce ka zaɓi siyasanka akan gaskiya. Shi kuma Davido ya zaɓi gaskiya akan siyasa. Shi bai damu abin da za a bashi ba, kuma baya son abin da za a bashi. Shi dai abin da yake so a tsai da gaskiya, a samu tsaro a ƙasa. Ba ruwan shi da abun. Shi kuma Kahutu Rarara, shi dai abin da zai samu, abin da zai sa baki, abin da zai samu da iyalinsa shine babban matsalarsa. Shi ya zai yanzu wannan abin da ya yi ɗin nan, gwamnatin nan za ta ji daɗi, za ta neme shi ta ba shi kuɗi, shi kenan ya samu daɗi, ya ji daɗi. Wannan na biyu kenan. Na uku shine ya yi magana, Davido ya yi magana a rubutun shi cewa ya yi magana akan cewa Rarara bai da tausayi. Yes, ba shi da tausayi. Duk mai tausayi, yanda ake kashe yara, mata, yanda aka yi kidnapping 'yan makaranta, so ya kamata ya tausaya musu, ya tausaya wa iyayensu, ya shiga cikin tashin hankali, ya shiga cikin damuwa. Idan ba za ka iya kuɓuto su ba, to ka yi magana gwamnati su kuɓuto su. You understand? Yawan magana ne da nuna wa duniya cewa lallai ga abin da yanzu kun ga mutanen America ko kuma mutanen duniya ba su san me yake faruwa, waƴansu ba su san me yake faruwa ba. Amma shigan Davido ya ƙara sanarwa duniya cewa fa Najeriya yanzu ya kai da 'yan makaranta ma an yi kidnapping nasu. You understand? Wato idan gwamnatin Najeriya suna ƙoƙari by 50%, abin da Davido ya yi za su ƙara by 100% saboda ya zama musu abin kunya. Kun gani? Kun ga 'yan arewa ba mu da influentials, irin mun rasa influential kamar mutanen kudancin Najeriya. Mutanen kudancin Najeriya suna tsayawa mutanensu lokacin da mutanen suka cikin bala'i. In an kashe mutum nasu, za su tsaya masa. Idan mutanen suna cikin matsala, za su tsaya. To amma mu kuma influencers namu, su me za su samu? You understand? Kullum maslahansu suke dubawa, ba maslahan jama'a ba. Ba ruwansu. Zai wahala a arewa cikin 100%, 90% na influential me zai samu ya ci da shi da iyalinsa? Ba abin da ya shafi al'ummansa. Ku duba ku ga Kahutu Rarara, nan ne ake kashe mutane fa. Katsina, ya fito daga Katsina. Katsina nan ne ake kashe mutane. Kullum ana kidnapping mutane, ana kashe mutane. Ya fito da yankin Katsina, Zamfara. Instead of ya yi amfani da damansa, ya yi amfani da waƙansa ya ringa isar saƙo wa gwamnati, amma ba abin da ya shafe sa. Shi in ka tambaye sa akwai tsaro, saboda me? Shi karen 'yan siyasa ne. Maslahansa yake dubawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.